علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، dukkan yabo da godiya sun fata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na Litinin 28 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 10 ga watan 5 shekara 2021 miladiya, a inda a yau muke rufe tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara na watan Ramadan a wannan masallaci na Salahuddin Al'ayubi, wanda yake cikin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan al-Banna da ke nan tsohuwar Kara, Gusau. Insha Allahu, Alaramma Malam Yusha'u Muhammadu Thani Kwaran Ganuwa zai karanta mana Fatiha sai mu rufe insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. الحمد لله, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan yammaci na 28 ga wata, inda muke rufe wannan tafsir na watan azumi na shekara ta 1442 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓar muna wannan karatu da muka yi a matsayin ibada, ya ba mu ladashi, ya kuma sa mu amfana da shi, ya sa mu koyi darussa daga cikin shi, mu kuma aiki da su. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana takawa daga karatun da muka yi, ya kuma ƙarfafa mana gwiwa a cikin miƙa wuya zuwa gare shi, da kuma ya kuma zama mana tsira da shiga aljanna gobe kiyama da ainihin tsira daga wuta. Alhamdulillah, yau 28 ga wata, kuma kamar yadda muka sani, gobe zai zama, wato daren gobe zai zama dubin farin na wata. Idan aka ce an ga wata gobe, to jibi zai zama ce ranar idin Idul Kabir kenan, Idul Fitr kenan, in Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana. Idan kuma ba a ga wata ba, to zai zama cewa za a cika azumi 30 zuwa Laraba kenan, sai Alhamis ta zama ita ce ranar Idul Fitr. To kowanne Allah ya yi mana, Allah maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa mana shi, ya zama cewa wato mun kammala Ramadan lafiya, mun kuma yi Idul Fitr lafiya insha Allah. Kamar yadda muka sani, malamai sun ce daga gobe mutum yana iya fitar da zakkar konon shi. Kada mu manta, zakkar kono farilla ce akan kowa. Duk wanda yake karkashinka dole ka fitar ma kanka, ka fitar mashi, maza da mata, yara da manya, dole ne a fitar masu. Ko da jariri da aka haife shi wato kafin a yi sallar Idi, to za a fitar mashi da zakkar kono insha Allah. Saboda haka mu yi ƙoƙari wurin fitar da zakkar kono kafin a je sallar Idi, domin ta zama zakka cikakka kammalalla. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu iko kuma ya karɓa mana. Zakkar kono, kamar yadda muka sani, ana fitar ma kowane mutum ɗaya sa'i. Shine Kamar irin tiya da muke awo da ita, to girgijenta shine kamar matsayin sa'i kenan, shine ake fitar ma kowane mutum ɗaya. Za a iya fitarwa daga dukkan nau'o'in abincin da muke da su, musamman na ƙwayoyi, shinkafa, gero, dawa da sauransu. Wanda ya san cewa zai fitar da dawa ko gero, to yana da kyau ya fara fitarwa tun gobe ko jibi, saboda duk wanda ka ba dawa ko gero ran sallah ba zai iya abinci da ita ba, ba zai iya abincin sallah da ita ba. In kana so mutum ya abincin sallah da dawa ko gero, to sai ka bashi gobe ko ka bashi dai gobe ya fi. Kaga in ya gyara ta ya mai da ita gari, yana iya in aka ce an ga wata gobe ya yi tuwo da ita jibi, ko kuma in ba a ga wata ba, kaga dai yana nan yana da cikakken shirin shi. Amma kaga shinkafa ita da ba ta ɗauka, ba ta da matsala ƙwarai, to kaga ana iya fitar da ita ko da ran sallah da asuba kafin a je idi, ana iya ba da shinkafa, tunda ita ana iya dafa ta nan take. To wannan kenan insha Allah. Ana iya fitarwa daga semovita ga wanda yake iya fitarwa daga semovita. Sannan ita ma dawar da masarar da geron, alhamdulillah yanzu, wato yanzu ana sai da garinsu. Saboda haka yanzu ba sai ka ɗauki gororon dawa ba ko gororon gero ko gororon masara ka bayar a matsayin zakar da kai. Kana iya ka ba da garin dawa ko ka ba da garin masara. To kaga in ka ba da garin dawa ko ka ba da garin masara, ka taimaka. Kuma in garin ne kake da shi, to wannan ko da ran sallah ɗin ne da asuba kana iya ba da gari. To kaga ta wannan janibin ne kake iya ba da garin dawa ko garin masara ko garin gero ko garin semovita. Tunda yanzu semovita ya zama ɓangaren abincin mutane, kaga duk ana iya fitar da shi insha Allah. Da kuma sauran nau'o'in abinci waɗanda ake da su, kamar misali garin alkama. Kaga wanda yake da diabetes, in ka fitar da zakar kono ka bashi garin alkama, ka taimake shi. Sannan kuma duk da yake wannan yana da tsada, kaga ana iya fitawa daga acca. Shi ma masu diabetes, wanda duk ba sa'i guda na acca, to zai yi murna ƙwarai da gaske, ka taimake shi sosai. Illa dai fitar da zakar kono da acca mai yana da tsada, tunda ita acca tana da ɗan tsada tsada. Amma dai kaga wato a taƙaice su ne abincin da duk yanzu muke da su waɗanda mutane su yi amfani da su, kuma ana iya fitarwa daga gare su insha Allah. Alhamdulillah, kamar yadda muka saba a irin wannan rana ta rufe tafsiri, mukan yi godiya ga waɗanda suka tattaimaka mana a cikin gudanar da wannan tafsiri, musamman wato isar da wannan tafsiri a cikin kafafen yaɗa labaru. To kamar yadda muka saba sani, a Zamfara Rediyo da FM, Pride FM ta Gusau suna daga cikin waɗanda suke ɗaukan nauyin shigar da wannan tafsiri ga al'umma. Godiya ga tim ɗinmu na Jama'atu Tajdidil Islami na social media, waɗanda suka yi tsaye wurin ganin cewa an tura wannan tafsiri kullun a cikin Facebook da WhatsApp da YouTube. Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Muna godiya ga Malam Aminu Sha'aibu, wanda yake koyo shi ne yake ɗauka audio yana turawa a WhatsApp, yana kaiwa ko'ina, babu inda ba a gani Najeriya da wajen Najeriya gaba ɗaya. Allah ya saka mashi da alkhairi. Da kuma Malam Zaharuddin Zarumi, wanda yake wakilta a Tajdid Media, wanda yake turawa a Facebook na hoto da murya gabaki ɗaya, da kuma YouTube a Alhikima take ko? Alhikima Media ta YouTube. Duka koyaushe ana tura wannan tafsiri, kuma wato har koyaushe mutum ya dibo ko ya diba a Tajdid Media a Facebook, ko ya diba Alhikima Media a YouTube, ko bayan shekara nawa ne, in yana son ya ga wannan tafsiri zai gan shi insha Allah. To muna godiya gare su. Muna kuma godiya ga Gamjin Gusau, Alhaji Dr. Dauda Lawal Dare, da ya turo mana wakili Malam Mika'ilu Muhammad, ya zo ya riƙa ɗauka wannan tafsiri yana tura shi ta Facebook. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi. Waɗannan su ne suka yi mana aiki ta ɓangaren abin social media.
Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi. Muna miƙa godiyanmu ga Alhaji Idris Rikiji, wanda yake duk shekara Allah ya ɗauki nauyin riƙa ba mu mai na fetur wanda ake amfani da shi a injin, a yi tafsir na mata da safe, a yi tafsir na marece irin wannan, sannan kuma a yi tarawihi da tahajjud, masu itikafi su yi amfani da shi. Muna godiya gare shi ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara bunƙasa kasuwanci. Muna godiya ga babban mai shari'a na wato babbar kotun jihar Zamfara, Alhaji Bello Kuceri, Honorable, a taimakon da ya ba mu domin ganin cewa wannan tafsir ya gudana. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mashi da alkhairi. Sannan wato a ɓangaren tafsir na mata wanda muka yi, akwai waɗanda suka ba da taimako, Dr. Alhaji Siddiq Sambo, muna godiya ƙwarai da gaske, da Hajiya Baba Lawan Dare, da Honorable Malam Aminu Dan Jibga, duka muna masu godiya akan taimakon da suka bayar ta ɓangaren tafsirin mata. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. 'Yan agaji waɗanda suka yi ta aiki ba dare ba rana a cikin gudanar da wannan tafsiri na mata da na maza baki ɗaya, muna masu godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka musu da alkhairi. Sai kuma main committee na masallacin Salahuddin Al-Ayyubi, ƙarƙashin jagorancin Honorable Malam Aminu Dan Jibga da kuma mataimakin shi Alhaji Aminu Chairman na Fataken Shanu, muna yi masu godiya akan yadda kwamiti ya jajirce ya ga cewa wannan tafsiri na bana ya gudana yadda ake buƙatar shi. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka masa da alkhairi. Da kuma kwamitin tafsiri wanda yake ƙarƙashin main committee, wanda Malam Suleimanu Musa yake ma jagoranci da sakataren shi Malam Ishaka Dogon Yaro, muna masu godiya ƙwarai da gaske. Sun yi tsaye sun ga cewa an samo sponsorship na wannan program, na wannan tafsir a gidajen rediyo, kuma ya gudana yadda ya kamata. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Sannan muna godiya ga Alaramma Malam Yushau Muhammadu Thani Kwaran Ganuwa, wanda yake duk tsawon kwanakin nan kullum yana zuwa ya ja mana baki a gudanar da wannan tafsiri. A ɓangaren mata kuma akwai Alaramma Malam Ahmad Kabir Gusau, wanda shi ma shi ya riƙa jan baki ana tafsiri. Dukkan su baki ɗaya muna masa godiya. Muna godiya ga ƙungiyar Fataken Shanu da kuma makwabtan masallacin Salahuddin Al-Ayyubi baki ɗayansu. Allah ya saka masa da alkhairi. Chairman na jiha na PDP, muna mashi godiya, ya muna alƙawarin sabuwar kafet da za a sa a wannan masallaci, kuma kafet ɗin tana a ƙasa, amma dai wasu dalilai sun sa har yanzu bata ida kawo masallaci ba. An so a yi tafsiri da ita, Allah bai kaddara haka ba, amma tun da dai tana nan aje, insha Allah mun tabbatar da dai za a kawo ta kuma za a sa ta a masallaci. To saboda haka muna yi mashi godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. To da waɗannan da kuma dai duk waɗanda ba ambata ba, insha Allah muna gode ma Allah baki ɗaya. Muna fatan dukkan waɗanda na ambata da dukkan waɗanda ba ambata ba, da waɗanda suka daure suka yi ta zuwa sauraren tafsiri, da masu bin mu a ainihin ko'ina ta hanyar gidajen rediyo da ta hanyar social media, duka muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ba kowa lada na wannan ibada da aka tsaye da ita, kuma kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana, abin da muka yi daidai Allah ya karɓan mana shi, ya ruɓanɓanya mana ladar shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu yi muwafaka da Lailatul Qadari a cikin wannan wata mai alfarma. Birahmatika arhamar rahimin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, a wannan yini na yau wanda muke ƙoƙarin rufe wannan tafsiri, babban abin da nake so in yi ma jama'an musulmi tsokaci a kan shi shine wato wani al'amari mai girma ƙwarai da gaske, abin da yake faruwa yanzu a Palestine, abin da yake faruwa ga al'ummar musulmi a masallaci mai tsarki na birnin Kudus. Wannan abin baƙin ciki ne ƙwarai da gaske, wanda yake ya kamata dukkan musulmi mu yi baƙin cikin abin da ke faruwa, kuma mu ji kunya akan irin yadda muka sa ido muna kallo kafirai suna gallaza ma a 'yan uwanmu da ke cikin birnin Kudus. Kamar yadda muka sani, tun dai daga wajajen ranar Laraba da ta gabata, Yahudawa A cikin birnin Kudus suna ta ɗaukan matakai na raunata musulmi waɗanda suke zaune a cikin wannan birni na Kudus, kuma suna shiga cikin masallaci da takalminsu, suna bubbuge musulmi lokacin da ake sallah, suna jefa tear gas. Allah dai ya wato kiyaye, har yanzu ba a ce an kashe kowa ba, amma an ji ma ɗaruruwan mutane. Kuma sai an fara sallah ko sallar tarawihi ko sallar tahajjud, sai kawai 'yan sanda su jiro su ta bugun mutane a cikin masallacin Kudus. To me yasa su Yahuda suka ɗauki wannan mataki? Abin da yasa, wato dukkan duk lokaci, duk shekara idan wannan lokaci ya zagayo, wato wai wani lokaci ne da aka yi wani yaƙi tun a 1967 da aka yi yaƙi tsakanin musulmi da su Yahudawan, sai zama cewa Yahudawan suka yi nasara ga wannan yaƙin, suka ƙwace birnin Kudus daga hannun musulmi. To sai zama duk lokacin da wannan lokaci ya zagayo, sai sun yi bikin murnar ƙwace birnin Kudus daga hannun musulmi. Amma ya suke yin wannan buki? Suna yin bikin ne ta hanyar wato cika hanyoyin cikin birnin Kudus su yi ta bugun musulmi wanda suke zaune a cikin birnin Kudus. To wannan shekara abin wato rana mai kama da ta yau, yau Litinin yau ɗin nan, yau ne ranar da za su yi wannan buki. To su kuma kaga yanzu lokaci ne da ya zo lokacin azumi, ana tahajjud, ana tarawih, ana itikafi a cikin masallacin Kudus. To kaga sai zama cewa idan suka fito, wato suka ce za su riƙa bugun musulmi, za a yi aron gama mai yawa, saboda ya yi daidai da lokacin, kuma ga shi daidai lokacin, kamar misali shekaran jiya daren Lailatul Qadar, daren 27, Allah ɗaya san iyakan musulmi da aka raunata a wajen sallah a wannan masallaci, saboda sai aka turo 'yan sanda da yawa suka shiga ko ina cikin masallacin. To makasudin su shine su tarwatsa musulmi, su wace musulmi, don saboda su Yahudawa su iya fitowa su yi tasu zanga-zanga. To amma ba su iya tarwatsa musulmin nan ba. Maimakon ma a ce musulmin birnin Kudus, maimakon a ce sun gudu sun shiga gida, to sai ma ya zama sun kai ambaliya, sun kai ta fitowa, sai ma sun ka koma zaman masallaci. Sai zama yanzu cikin masallaci suke zaune dindindin, saboda su ba masallacin Allah kariya daga kafirai. To sai zama cewa kullum kuma sai an bi su ana ta bugu. Yanzu magana nan da nake yi a wannan rana ta yau, ran da ake Yahudawa suke nasu bukin, to yanzu haka maganan nan da nake yi ana can ana ba musulmi kashi a ainihin birnin Kudus. To kuma matsalar shine dukkan musulmin duniya sun sa ido, ma'ana dai wato kowa bai iya yin abin da ya wuce magana, amma dai wato an kasa yin wani abu wanda zai sa a daina irin wannan tun tashin farin, saboda su Yahudawan suna son su tsokani musulmi, su jawo rikici. To akwai wata unguwa wadda take kusa da masallacin Kudus. To sai kawai aka ce duk mutanen unguwar, musulmin unguwar gabaki ɗaya za a tayar da su, sai a gina ma Yahudawa gidaje a wurin. To yanzu shi wannan tsarin shi na tayar da musulmin da suke zagaye da birnin Kudus, a tayar da su da ƙarhin ciya, a kore su, a gina gidajen Yahudawa. To yanzu wannan aiki shine gwamnatin Isra'ila ta samu gaba gadan-gadan, shi take yi. Wato dai abin da a gurinsu shine nan da 'yan shekaru kaɗan a waye gari duk musulmin da suke zagaye da masallacin Kudus a tayar da su baki ɗaya, a gina ma Yahudawa gidaje su zauna, sai ya zama masallaci bai da makwabtaka da musulmi, an nisantar da musulmi daga masallaci. To kaga wannan sai ya ba da dama su Yahudawa su yi abin da suke, manufarsu ta ƙarshe sai ta cika. Manufarsu ta ƙarshe shine a waye gari ranar da za su roshe masallaci sai su gina ɗakin bautar Yahudawa, sai ya zama cewa daga wannan rana babu kuma masallacin Kudus shikenan. To wannan shine buƙatarsu, kuma shine aikin da suke ta ƙoƙarin yi har yanzu. To waɗannan musulmi da nake gaya maku magana, musulmin Kudus, duk duniya gaba ɗaya, in ka ɗebe mutanen Rohingya yanzu, Waɗanda suka musulmin Rohingya da suka samu matsala a ƙasar Myanmar, wato ƙasar Bama, wadda can da ana kiranta Bama, amma yanzu ana ce mata Myanmar. To kaga su musulmin Rohingya yanzu ƙasar Myanmar ta mai da su marasa ƙasa a duniya. Su yanzu sun zama ba su da ƙasa, saboda ƙasarsu Myanmar ce ƙasarsu, ba su san wata ƙasa ba sai Myanmar. To yanzu ta an kore su daga ƙasar, sun koma 'yan gudun hijira a cikin duniya, don haka sun zama ba su da ƙasa. To kaga 'yan banda waɗannan musulmi na Rohingya, to musulmin kawai da kuma ba su da ƙasa a duniya su ne musulmin cikin birnin Kudus. Su ma kaga ba su da ƙasa, saboda musulmin birnin Kudus sun ma riga 'yan Myanmar zama marasa ƙasa. Kaga su dai wato Falasɗinawa ne. In aka ce Falasɗinawa, to ana nufin musulmi Larabawa, wato cikin Isra'ila. In ka je yanzu cikin ƙasar da an ka yanka an ka ce ita a Isra'ila, to in ka ji an ce mutum ba Falasɗine ne, to ana nufin musulmi Balarabe wanda bai yadda ya zama ɗan Isra'ila ba. Saboda Larabawa a cikin Isra'ila sun kasu kashi biyu. Akwai Larabawan da sun yadda su zama 'yan Isra'ila, wato don haka su yanzu 'yan ƙasar Isra'ila ne, amma ba su da 'yanci. Larabawa ne 'yan Isra'ila, amma ba su da 'yanci, saboda Netanyahu ya riga ya faɗa ma duniya, ya ce ita ƙasar Isra'ila ƙasa ce wadda yake ta Yahudawa ce kawai zalla, kuma duk wanda ba Yahude ba ke zaune cikinta, to kulba daɗe dole sai an raba shi da wannan ƙasar, ko kuma ya yadda ya zauna bawan Yahudawa, shikenan. To kaga su musulmi Larabawa waɗanda ba su yarda da su 'yan Isra'ila ba ne, su ake kira Falasɗinawa. Saboda ita ƙasar, wato ko a Majalisar Ɗinkin Duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya ma ta yarda cewa birnin Kudus da masallacin Kudus, in ma za a yi sulhu a raba ƙasa biyu, a ba Isra'ila mafi yawan ƙasa, su Falasɗinawa a ba su wani yankin ƙasa ko da ɗan kaɗan ne, to amma dai dole ne ya zama masallacin Kudus da birnin Kudus na gabas, gabashin birnin Kudus, to ya zama mallakan musulmi ne, kuma ya zama nan ne hedikwatar musulmi, ƙasar Falasɗinu ta musulmi. Wannan shine abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta aji, matsayin Majalisar Ɗinkin Duniya kenan. Amma ita Isra'ila ba ta yarda da wannan matsaya ba, Amerika ba ta yarda da wannan matsaya ba. Shi yasa ma Trump, kafin a kayar da shi zaɓe, kun ga shi saboda tsananin ya nuna ma duniya cewa shi a wuri ne birnin Kudus nan ne hedikwatar Yahudawa, saboda haka sai ya mai da abin nan ofishin jakadancin Amerika zuwa can. Kuma akwai wasu ƙasashen da na bi bayan sun kamar da ofishin jakadancin su zuwa birnin Kudus. To kaga da Turawa da Yahudawa, babban gwagwarmayar su shine wato su ƙwace birnin Kudus, su ƙwace birnin Kudus. Jama'a, kun shiru mana. Ya zama cewa wato su ƙwace birnin Kudus, su rosa masallacin Kudus. Wannan magana da nake gaya maku na tsarin cewa Yahuda suna so su rosa masallacin, su gina ɗakin bauta nasu, wani abu ne, wato abu ne wanda yake ni ganau ne a cikin shi. Tunda na taɓa gaya maku a lokacin Yarima ya taɓa tura mu wannan ƙasa wadda yanzu ake ce ma ƙasar Isra'ila. Mun ka je domin mu diba yadda ake yin noma a can ƙasar. To a matsayinmu na musulmi mun ziyarci wurare daban-daban a cikin ƙasar. To a daidai masallacin Kudus akwai wato gehen shi guda akwai cocin Kirista, wadda yake ita ce Kirista suke zuwa aikin haji wurinta, wannan cocin. To sannan wato ɓangaren gefe ɗaya kuma akwai ɗaki, akwai wurin bautar Yahudawa. Duk wato zagaye suke da masallaci, da wurin bautar Kirista da wurin bautar Yahudawa duk zagaye suke. To a wajen bautar Yahudawa akwai wani ofis wanda ake kai baƙi. To sai aka kai mu wannan ofishin, muka shiga, sai aka nuna mana fim. Wannan fim da aka nuna mana Shine wato manufar abinda an manufar Yahudawa game da masallacin Kudus. Shine aka nuna mana cewa yanzu ga masallacin Kudus, kuma ga nan gaba ana so a rosa shi, kuma ga irin ɗakin bautar da ake so a gina, aka nuna mana shi a hoto. Abin da yasa suka nuna, saboda musulmi ba su ziyara wannan wuri, musulmi ba su zuwa wuri. Saboda haka sun saba da cewa Kirista ɗai ka zuwa wurin da Yahudawa. Don haka kai tsaye ake nuna masu wannan abu. Mu kuma da muka je, ba su san cewa akwai wasu musulmi waɗanda sun kaje ba. Don haka su sun nuna abin ne ba tare da sun san akwai musulmi wurin ba. To kaga wannan shine tsarin da suke da shi na rosa masallacin Kudus da gina ɗakin bauta. To yau a duniya gaba ɗaya, musulmin da suke tsaye da kare masallacin Kudus su ne waɗannan Falasɗinawa na cikin birnin Kudus. Falasɗinawan cikin birnin Kudus, su dai ba cikin ƙasar Falasɗin ɗin suke ba. Tunda yanzu kaga inda ake kira Falasɗin ɗin, wanda yanzu Yahudawa sun ka yarda cewa wai ita ce ƙasar Falasɗin, amma duk ƙarƙashin mulkin mallaka take. Shine wato ɓangaren abin nan West Bank, kogin Jordan na yamma da kuma Gaza. To su ba Gaza suke ba, ba West Bank suke ba, su cikin birnin Kudus suke. Birnin Kudus kuma har yanzu ce wato ƙarƙashin mulkin Yahudawa yake. Saboda haka su sun zama ba su da ƙasa. Ba duk abin da ɗan ƙasa zai samu ba su samun shi, ba su samun gajiyar zaman ɗan ƙasa. Ba a ba su ilimi boko, ba a ba ɗiyansu ilimin boko, sai dai su sa ɗiyansu makarantar kuɗi. Ba a ba su magani asibiti, sai dai su sai asibiti da kuɗi, su sai magani da kuɗinsu. Ba a ba su koda ruwan sha kyauta, sai dai su sai, ba su da ruwan honho, sai dai su aza tanki su sai ruwa, su tanka ta kawo musu ruwa su saye. Wannan duk da ido na na gani. Ba ko mota sun ka saye, ba a ba su plate number, saboda wai su ba 'yan ƙasa ba ne. Ba su da passport wanda za su yi yawon duniya da shi. Amma duk waɗannan Larabawan sun ɗaukan maransu, waɗannan musulmi sun ɗaukan maransu su zauna cikin irin wannan ƙunci saboda dalili guda kawai, saboda su kare masallacin Kudus. Saboda albarkar zaman su wurin nan, yau har yanzu Yahudawa sun kasa rosa masallacin Kudus. Kuma inda ba don waɗannan bayan Allah ba da sun ka daure ma kowace irin matsala, da yau an daɗe da roshe masallacin Kudus, an mai da shi wurin bautar Yahudawa. To waɗannan bayan Allah yanzu sun zama ba su da kariya sai daga Allah. Duk lokacin da Yahudawa suke so su gallaza masu, sai su gallaza masu. To yanzu an ta sama kwana 7, kullum sai Yahudawa sun shiga cikin masallacin Kudus, sun bubbuge musulmi, sun jefa tear gas, sun watsa masu sallah. Kuma sun yi tsaye cewa wannan unguwa ta musulmi wadda take zagaye da masallacin Kudus dole sai an rosa ta, an gina ma Yahudawa gida. Sun yi tsaye akan wannan. Kuma wato duk wani mai magana a duniya ba su jin magana shi. To ya kamata ne jama'a mu san halin da 'yan uwanmu suke ciki. Sojojin kare masallacin Kudus sojoji ne waɗanda suke ba su da bindiga, ba su da mashi, ba su da kowane irin makami, amma sun ba da rayuwarsu domin kariyar masallacin Kudus. Su sun yadda a kashe su, a kashe su yau, a kashe su gobe, a kashe su jibi, a yi masu duk abin da za a yi masu, amma suna nan suna ba masallacin Kudus kariya. Yanzu haka magana nan da nake yi, akwai mutum maza da mata sun fi 10,000 yanzu a cikin masallaci wanda suke sun koma da can suke kwana cikin masallaci, ba su komawa gida saboda su kare masallacin Kudus daga abin da sojoji da 'yan sandan Yahudawa suke yi mashi yanzu na walakanci da kaskanci. To jama'a musulmi, yanzu kaga wannan abubuwa na faruwa, amma ko ga labarun duniya ba kaji mafi yawa. In ma an sashi a labarun duniya, ba a bashi muhimmanci da ya kamata. Ya kamata a ce duk musulmin duniya ya ji ya yi laihi na rashin kulawa da abin da ke faruwa yanzu a ce. Ya kamata duk musulmin duniya ya kuka akan abin da ke faruwa a ce. Ya kamata duk musulmin duniya ya ji kunya, ya ji baƙin ciki in bai iya yin wani abu game da abin da ke faruwa yanzu. Saboda haka wajibi ne mu taimaki waɗannan 'yan uwanmu da addu'a. Alal aƙalla dukkanmu muna iya addu'a gare su. Allah maɗaukakin sarki ya kare masallacin Ƙudus. Allah maɗaukakin sarki ya kare musulmin da suke kariyar Ƙudus, ya ba su ƙarfin gwiwa, ya ba su ikon wato daurewa akan abin da yake samu wasu. Allah ya mana maganin Yahudawa da Nasara baki ɗayansu, azzaluman duniya, Turawa da Yahudawa. Ubangiji Allah ka yi mana maganinsu, ka tarwatsa nufinsu, ka rusa manufarsu. Sannan kuma muna iya taimakonsu da duk abin da muke iyawa na kuɗi. Mu a wannan masallaci muna da dangantaka da wanda yake iya kai ma waɗannan mutanen taimako idan aka ba da shi. Saboda haka duk wanda yake iya ba da taimako domin a taimaka ma musulmin Ƙudus waɗanda suke ribaɗi yau a masallacin Ƙudus, wanda mu ba za mu iya zuwa mu yi wannan ribaɗi ba, amma su sun ba da rayuwarsu suna can suna yi. To duk wanda ka son ya taimake su da ko menene, idan ya kawo shi a nan masallacin Salahuddin Al-Ayyubi, ko ya kai masallacin Abubakar Siddiq na Lala, ko ya kai masallacin Sarkin Musulmi Muhammadu Bello da ke Unguwar Dutse, ko kuma a kai a masallacin Malam Abubakar Tureta da yake abin unguwar Shado, a kai can, insha Allah idan aka tattara taimako za a iya sanin yadda an kai an ka sadar da shi zuwa ga abin nan, zuwa ga waɗannan bayan Allah waɗanda suke ribaɗi a halin yanzu a masallacin Ƙudus. Jama'a, wato masallacin Ƙudus yana da muhimmanci ga musulmi, ba sai an haɗi. Masallacin Ƙudus shine alƙibla farko na musulmi. Nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara wato kallo yana sallah a Madina. Lokacin da wato kafin a juyar da alƙibla zuwa Ka'aba. Saboda haka sannan masallacin Ƙudus tun kafin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka shi alƙibla, nan ne Allah ya yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka a cikin dare, ya wato mala'ika Jibril ya ɗauke shi bisa buraka ya saukar da shi a masallacin Ƙudus. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci annabawa da manzanni sallah a wannan wuri. Sannan Allah ya yi Isra'i, ya yi mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan wurin zuwa wato sama domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gana da Allah. Saboda haka wannan masallaci nan ne wurin Isra'i da mi'rajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya za a ce wannan wuri bai da muhimmanci ga musulmi? Idan ba mu in ba mu muhimmantar da wannan wuri ba, to ba mu muhimmantar da al'amarin manzon mu ba kenan. Saboda manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya muhimmantar da wannan wuri yawa, wanda yake saboda muhimmancin wannan wuri jama'a, Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi wannan wuri ya sa shi cewa nan ne za a tayar da mutane ranar sake tayar da mutane ranar kiyama. To wannan wuri shine cibiyar tara mutane a ranar kiyama saboda muhimmancin wannan wuri. To kaga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fahimci muhimmancin birnin Kudus da masallacin Kudus. Saboda haka suka yi iyaka ƙoƙarin su suka shigo da wannan wuri ƙarƙashin musulunci, an ka sake gina wannan masallaci. To wannan masallaci ya yi ta fuskantar barazana. Turawa wani lokaci, lokacin Abbasiya, Turawa sai da aka yi gwagwarmaya da su ta shekara 200 suna ƙoƙarin sai sun mai da birnin Kudus hannunsu. A cikin wannan shekara 200 sai da birnin Kudus ya zama ƙarƙashin Turawa Kiristoci na shekara 90 da wani abu. Daga baya Allah ya tayar da musulmi sun kai ta gwagwarmaya tun daga Imaduddin Zanki har zuwa Nuruddin Zanki, har zuwa Allah ya ba da nasara a hannun Salahuddin al-Ayyubi. Allah maɗaukin sarki ya dawo da masallacin Kudus hannun musulmi da birnin Kudus. A lokacin wannan masallaci da wannan gari suka ci gaba da zama hannun musulmi, sai lokacin da Turawa suka sake dawowa suka sake ƙwace wannan wuri haɗin gwiwa da wasu Larabawa marasa kishin addini, wanda sun ka haɗa kai sun ka zaɓi Turawa Kiristoci maimakon musulmi 'yan uwansu, sun ka ba Kiristoci wila'a maimakon musulmi 'yan uwansu. Tunda waɗanda ka shugabancin musulmi lokacin Turkawa ne, Turkawa suke mulkin musulmi a duniya gaba ɗaya. Don haka masallacin Kudus hannunsa yake. Sultan Abdulhamid, halifa na ƙarshe na Turkawa, ba yadda Turawa ba su yi da shi ba ya sayan musu da ƙasar Falasɗin.
Sun ba shi maƙudan kuɗi masu yawan gaske akan ya sai musu da masallacin, ya sai musu da ƙasar Falasɗin saboda su mallaki birnin Kudus. Amma ya tsaye ce shi ƙasar Falasɗin da masallacin Kudus amana ce ta dukkan musulmin duniya gaba ɗaya. Don haka shi in duk za a haɗa mai dukiyar duniya gaba ɗaya, bai iya karɓar ta ya ba kafirai masallacin Kudus, saboda amanan musulmin duniya ce gabaki ɗaya a hannun shi. Don haka bai ba su ba. Ya ce in kun ga kun karɓi wannan masallaci, to sai dai in kun rosa wannan daula ta Usmaniya ta Turkiya. To ran da kuka kai wannan daular ta Turkiya ƙasa, to kuna iya karɓar masallacin Kudus. Amma in dai ina sarki, in dai ina halifan musulmin duniya, to ko ba ku ba shi. To ko abin da sun ka kulla kenan, sun ka je sun ka kulla da wannan Sharif Husaini, sarkin Makka a wannan lokaci. Sun ka kulla da shi akan cewa Larabawa su ba da goyon baya a rosa daular Turkawa saboda a maida mulki gare su. Saboda wauta sun ka zaɓi kahirai, sun ka ba musulmi yan uwansu. Turawa suka ce masu, ku zo mu haɗa kai da ku mu yaƙi Turkawa. Turkawa kuma musulmi ne. Mu yaƙi Turkawa sai mu mai da mulki gare ku. Sun ka haɗa kai da Kiristoci, an ka yaƙi Turkawa. Ran da aka shiga Falasɗin, babban ɗan Sharif Hussaini, babban ɗanai Faisal, shi a gaba, shi ya jagoranci Larabawa an ka karɓi ƙasar Falasɗinu daga Turkawa, an ka ba Turawa ita kyauta. Su kuma Turawa sun ka ba Yahudawa ita kyauta. Kuma wannan abun shine yanzu babban matsalar da muke cikinta. Wannan abin da aka yi shi yasa har yanzu muke cikin wannan matsala. Ya an kai Yahudawa sun ka shiga Falasɗinu? Abin da yasa Yahudawa sun ka shiga Falasɗinu saboda Turawan Ingila sun karɓi Falasɗinu. Ya an kai Turawan Ingila sun ka karɓi Falasɗinu ga hannun Turkawa? Saboda Larabawa sun ba su goyon baya. Sarkin Makka ya ba su goyon baya na wannan lokaci. An ka ɓarkata wannan ɓannar. To kaga yanzu ba wani bature na duniya wanda wai duk baturen da ka ja buɗe baki yana cewa wai a ba Falasɗinawa haƙƙinsu, wallahi ƙarya yake. Duk turawan duniya ba wani baturen da yake da gaske yake cewa wai a ba musulmi 'yancinsu a Falasɗin. Saboda mi? Saboda turawan ne suka ba Yahudawa Falasɗin. Turawan su suka ba Yahudawa Falasɗin. To yanzu don mi za su dawo su ce wai a kori Yahudawa? Ai ƙaryar banza ce. Sannan yanzu maganar da ake yi, Amerika ita an ɗauke da ƙasar Isra'ila. A budget ɗin Amerika na shekara-shekara, Isra'ila tana samun kason da babu jiha Amerika da ke samun shi a budget ɗin Amerika. In Amerika ta yi budget, an ka ce jiha kaza tana da kuɗi kaza daga kuɗin gwamnatin tarayya ga shekara, jiha kaza, abinda aga Amerika jiha 52, amma duk cikin jihohin Amerika babu jihar da ka samun kason da Isra'ila ka samu daga budget ɗin Amerika na kowace shekara. Kuma Amerika ita an ɗauke da sojojin Isra'ila, ita take biyan su. Saboda mi? Saboda kawai su ci gaba da yakan musulmi. To yaushe ne, wace rana ce za a waye gari wai a ce wai Turawa wai su ce a maimma musulmi da Falasɗin? In dai da miyan Turawa za a yi, ba za a yi ba. Saboda haka sai dai musulmi su nemi Falasɗinu daga Allah, daga Allah kawai. Kuma sai aka wayi gari yanzu sai Larabawan nan yanzu suka sake dawowa yadda can da suka yi, aka yi wannan zagon ƙasa da su aka rasa Falasɗinu. Yanzu kuma lokacin Trump sai aka sake wani ƙullaliyar da su, sai suka zo suka mara ma Trump baya. Sai aka ce sai wajen ƙasa huɗu ko biyar na Larabawa wai sun ka ce wai yanzu sun yarda da zaman Isra'ila. Don haka yanzu su a waɗannan ƙasashen gwagwarmayar dawo da Falasɗinu hannun musulmi ta'addanci ne. Masu gwagwarmayar cewa sai an dawo da Falasɗin hannun musulmi, sai birnin Kudus ya dawo hannun musulmi, wai 'yan ta'adda ne. Kaga Imarat ita ta shiga gaba, ta fara cewa ita ta yarda da ƙasar Isra'ila. Bahrain ta zo ta ce ita ma ta yarda da ƙasar Isra'ila. Ina ganin Oman ma ko ta bi baya. Sudan ta zo ta bi baya. Sai kuma wace ƙasa cikin ƙasashen Laraba? Eh, Egypt ita ta fara gaba ɗaya. Egypt ita ce farko kwata-kwata.
To kaga da guda-guda waɗannan ƙasashe na Larabawa yanzu karo na biyu suna sake ba Falasɗinawa baya. Yanzu ƙasashen Larabawan nan waɗanda ba su yarda da Isra'ila ba, to a bayyana ɗaya ba su yarda da ita ba, amma babu hulɗar da ba su da ita. Ban cire maka kuma kowace ƙasa ba. Duk ƙasar da ka sani ta Larabawa yanzu ba ƙasar da ba ta cikakken hulɗa da Isra'ila. Sun yarda da Isra'ila yanzu, kuma sun yarda Isra'ila ta mamaye ƙasa. Sannan yanzu matsayinsu shine duk mai gwagwarmaya neman 'yancin masallacin Ƙudus, duk mai gwagwarmaya neman 'yancin Falasɗin, to shi ɗan ta'adda ne. Saboda haka sun yarda shi ma a yaƙe shi. To ka gani, saboda haka Larabawa karon farko su sun ka sai da Falasɗin ga Turawa, kuma buƙatar su ta ƙibiya. Yanzu ba su daddara ba, yanzu karo na biyu sun sake dawowa sun sai da ƙasar Falasɗin. Ba mu san yadda za a yi yanzu buƙatar su ta sake biya ba kuma. Yadda an kai masu can farko haka za a yi masu ko yanzu. Bature ba zai taɓa bari manufar Larabawa ta biya ba. Illa su Larabawan sun zama wawaye a cikin siyasar duniya. To ka gani, saboda haka yanzu abin da kenan shine wato Falasɗinu ga Allah ta dogara kawai. Falasɗinawa ga Allah suka dogara. Manya-manya masu marama Falasɗin da Falasɗinawa baya tun farko su ne Ikhwanul Muslimun. Tun lokacin da Shahid Hassan al-Banna ya kafa Ikhwanul Muslimun, su suke mara ma Falasɗinawa baya. To saboda haka su ma Ikhwanul Muslimun ɗin sai aka ce su ma 'yan ta'addan ne. Don haka yanzu duk ƙasashen Larabawa baka da ikon ka hito ka ce kai ɗan Ikhwanul Muslimun ne, sai a kama ka a kulle. Kamar yanzu da kun ga na zauna bisa kujera gana ce ni ɗan Ikhwanul Muslimun ne. To a ƙasar Larabawa na yi kaɗan in ce haka. A ƙasar Larabawa na yi kaɗan in ce haka. Shi yasa nan ma yanzu akwai wasu 'yan barandan ƙasashen Larabawa. Ba maki suka yi wai ma ina cewa wai ni ɗan Ikhwanul Muslimun ne. To nan sai mu haɗu abin mu saboda Allah ya sa muna cikin 'yanci. Ba mu cikin mulkin kama karya. To amma kaga da wannan mulkin kama karya yanzu baka da ikon ka ce kai ɗan Ikhwanul Muslimin, kuma ba shi ɗaya ba, ba kama da ikon ka ce ni ɗan gwagwarmaya Falasɗin ne. Kamar misali yanzu a ƙasar Larabawa ba ka da ikon ka ce ni ɗan Hamas ne. Hamas laihin mi ta yi ma mutane? Hamas ba ta je ƙasar kowa ta yi yaƙi ba. Hamas iyaka abin da ta ce shine mu ba mu yarda da ana sulhuntawa da Yahudawa ba, ba mu yarda da akwai wani sulhu da Yahudawa ba, saboda Yahudawa abin da suke yi ba su kaɗai suke yin shi ba, duk Turawan duniya gaba ɗaya sun mara musu baya. Don haka mu mun yarda sai dai a ta gwabza yaƙi tsakaninmu da Yahudawa har Allah ya ba mu nasara. Shine matsayin Hamas. Amma Hamas ba su je wani gari sun ka ce bari su je wata ƙasa su yaƙi ba, to wa sun kai mata ta'addanci? In yanzu ƙasar Egypt ta ce wai 'yan Hamas Yahudawa ne, to mi 'yan ta'adda ne, to mi sun kai mata? In yanzu Imarat suka ce Hamas 'yan ta'adda ne, mi sun ka je ƙasar ta sun kai? In yanzu Saudi Arabia suka ce Hamas 'yan ta'adda ne, wani ta'addanci sun kai a Saudi Arabia? Hamas ba su je ko ina sun kai komai ba, nan ƙasar su nan sun ka tsaya, suna nan tsakanin zirin Gaza da kuma West Bank, nan suke suna gwagwarmaya da Yahudawa. Yahudawa suke yaƙi da su, Yahudawa kafirai. Musulmin da ya yaƙi da kafirai saboda ya dawo da ƙasar musulunci ƙarƙashin musulunci, ya dawo da masallacin musulunci ƙarƙashin musulunci, shi kuma ya zama ɗan ta'adda. Yaƙi da Yahudawa shine ta'addanci. Saboda dai yanzu ita kalmar ta'addanci ta zama duk wanda ake so sai a jefa mai ita don a mai abin da ake so a yi mai, shikenan. To saboda haka jama'a kun ga wato musulmin Falasɗin suna buƙatar taimakon musulmi da yawa yanzu sun yi ba ƙasar Falasɗin butulci, sun ci amana ƙasar Falasɗin, sun ci amana musulmin Falasɗin, sun mara ma Turawa da Yahudawa baya, sun ƙyale musulmi 'yan uwansu, wanda kuma Allah maɗaukin sarki ya hana haka. Allah maɗaukin sarki ya ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Duk wanda ya bi siyasar Larabawa yau, to wallahi a matsalar game da kadiyar Falasɗin, duk wanda ya bi siyasar Larabawa to zai koma yana mara ma Yahudawa da Turawa baya, zai koma ya zama cewa a waɗanda yake abokai ne, waliyai ne, Waɗanda ya ba wala a shi su ne Yahudu da Nasara maimakon musulmi yan uwan shi. To jama'a, kada mu mara ma Yahudu da Nasara baya game da maganar Falasɗin. Mu mara ma musulmi yan uwanmu baya, mu mara ma masallacin Allah baya, mu mara ma ƙasar Allah baya. Jama'a, mu taimaki yan uwanmu da addu'a, alal aƙalla muna iya yin, mu kuma taimaki yan uwanmu da duk abin da muke iya taimaka musu da shi. Duk wanda yake da wani abin da zai iya taimaka ma musulmin Falasɗin, ya kawo a kai musu. Wanda bai da shi, jama'a, mu yaɗa wannan labari, mu faɗa ma musulmi, mu faɗa ka kowane masallaci, mu yi wannan bayani ga abin da ke faruwa yau a Falasɗinu. Kuma wannan abin da ke faruwa yau a Falasɗinu, shekaru yau ainihin 70 da wani abu ana cikin wannan matsala. Sannan manufar ƙarshe ta Yahudawa shine rosa masallacin Allah, a gina ɗakin kafirci a bisa gare shi. Musulmi, wallahi duk wanda yake raye, duk wanda musulmin da yake raye an ka rosa masallaci na Ƙudus, an ka gina ɗakin bautar Yahudawa yana da rai, wallahi sai Allah ya tambaye shi, in dai bai nuna ɓacin ran shi ba, in bai nuna alhinin shi ba, in bai nuna rashin jin daɗin shi ba aka yi wannan, kuma ya ga cewa babu matsala, ba wani abu ba ne aka yi, wallahi gobe kiyama sai ya fuskanci hisabi gaba Allah. Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka Allah ka taimaki 'yan uwanmu na Falasɗin. Wannan yanayi a cikin wannan wata mai tsarki, a cikin waɗannan kwanaki masu tsarki wanda musulmin Falasɗin suka shiga jarabawa domin kariyar ɗakinka, Allah maɗaukakin sarki ka isan masu, Allah ka iya masu, Allah maɗaukakin sarki ka ba su nasara akan kafirai, Allah ka tarwatsa rundunar kafirai. Allah maɗaukakin sarki, duk ƙulle-ƙullen da Yahudu da Nasara suke yi ma musulmi a Falasɗin da kuma ko'ina a cikin duniya, Allah maɗaukakin sarki ka rosa shi. Allah maɗaukakin sarki ka ɗaukaka addininka na musulunci bisa ga kafirci da kafirai. Birahmatika arhamar rahimin ya rabbal alamin. To duk da yake lokaci ya matso, amma ina ganin na ga Malam Sani ya shigo ko? Eh, ai na san shine nace na ga Malam Sani ya shigo, kila zai ce wani abu kafin a rufe. Bismillah. Eh? Ya ta eh, ai ko ƴan mintota ne in kace wani abu sai a saura minti sai a rufe. Eh, sai ka dan ce wani abu sai ka bashi dama ya sanar wanda zai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا مسلمي ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya tsawaita rayuwarmu, ya gwada mana farkon wannan wata da farkon fara wannan karatu, kuma cikin ƙudura ta yau gashi Allah ya gwada muna an zo ruhewa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala yadda ya ba malam lafiya aka ci gaba da wannan karatu har aka ƙare shi, to Allah ya ƙara mashi lafiya, ya ƙara mai lafiya, ya ƙara ƙarfafa shi, ya ƙara mai basira, ya ƙara mai juriya, ya ƙara mai basira, ya ƙara ba shi ikon tsayuwa da irin wannan aiki wanda aka taso ana yi tun cikin ƙurciya har ainihin wato manyanci ya kama, kuma ga abubuwa na rayuwa sun zo, amma dai duka bai sa malam ya yi sanyin gwiwa ba. Muna roƙon Allah ya ƙara mashi juriya, Allah ya ƙara ƙarfafa shi. Al'umma kuma muna roƙon Allah shi ƙara fahimtar da mu ga irin wannan saƙo da irin wannan bayanai da ake yi, waɗanda darussa ne waɗanda suke ba ko ina za ka iya samun su ba. Yanzu abin nan, littafin tafsirin Aljawahir na Ɗanɗawi, ba don maktaba za ka je ka same shi ba. To amma kuma abubuwa ne a ciki masu muhimmanci. Shi Ɗanɗawi ya karkatar da karatu ne ko rubutu ne na tafsirin Aljawahir bisa ga cewa wato in an ka kasa ayoyin Ƙur'ani kashi 10, to kashi abin nan biyu da rabi cikin 10 su ne kawai sun ka shahi magana aƙida, ibada, mu'amala da ainihin wato zamantakewa ta yau da kullum. Sauran kashi 75 duk suna magana ne kan harkar kimiyya. Don haka shi kawai sai ya ce to ya ga mahi yawan masu rubutun tafsiri ba su damu da wannan ɓangare ba, don haka shi sai ya ɗauki wannan ɓangare. Don haka sai ya zama na littafi ne wanda yake duk inda Allah ya ambaci ijiya, To sai ya tsaya ya yi bayanin mi a ijiya a likitance, a kimiyyance. Duk inda Allah ya magana kuje, duk inda Allah ya magana tururuwa, duk inda Allah ya magana giwa, raƙumi, wane ne, rana, wata, taurari, giragizai, iska, ruwa, tsirrai, duk sai ya tsaya ya fallace su ciki da wajensu ga abin da ya shahi ilimin su a kimiyyance. To sai ka ga jama'a ba su damu da karatun wannan ba. To wataƙila irin wannan tafsiri ne da Malam Aminu ka yi wanda ya shahi ɓangaren siyasa ta duniya, shi ka sa da yawa jama'a wataƙila ba su fahimta, saboda siyasar duniya ba ita mutane suka kallo yanzu ba, kuma ba a shirye suke su karance ta ba. Shi yasa da yawa sai zama da cewa mutane sun ji kamar labarai ne kawai waɗanda ba su da wani tasiri ko amfani. Amma su waɗanda sun san siyasar duniya sun san me ake faɗi, kuma sun san manuwa, kuma sun san inda aka nuhi. Da suna da ikon su hana wannan, to da sun iya hanawa. To muna roƙon Allah shi ƙara mai basira, shi ƙara ba shi juriya da dagewa, kuma muna fata Allah ya fahimtar da jama'a su fahimci irin waɗannan bayanai domin ƙoƙarin ɗabbaƙa su domin kawo gyara da juyi a cikin wannan ƙasa da kuma wannan duniya baki ɗaya. Sannan abu na ƙarshe, ina jan hankalin 'yan uwa musulmi da darussan da mun ka koya a cikin Ramadan, ya kamata mu riƙe su ƙwarai da gaske. Mun dai san akwai nafiloli, sallolin farilla cikin jam'i, karance-karancen Alƙur'ani, halarta wuraren neman ilimi, da ainihin sadaka da infaki da ciyarwa da kamewa daga ayyukan ɓanna dare da rana, da tsoron Allah zahiri da baɗini. Duk waɗannan suna daga cikin abin da wannan makaranta ta Ramadan ta karantar da mu. To yana da kyau waɗannan darussa bayan wucewar Ramadan mu riƙe su, mu yi aiki da su, kada mu yi wasa da su har shedan ya zama ya lalata mu, mun koma kamar wannan da Allah yake cewa ainihin abin nan, wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kada ku walwale rantsuwa bayan ƙarfafa ta. Sannan wala takunu kallati naqadat gazalaha min ba'di quwwatin ankasa, kada ku walwale, kada ku zama kamar wadda ke walwale zarenta bayan ta kada, ta kada, ta kada, ta tuka shi yayi ƙarhi, kuma ta koma ta walwale shi, ta lalatar da shi, ya zama ya rikirkice, ba ta yi amfanin komi da shi ba. Don haka kenan wannan darussa da muka koya a cikin Ramadan mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ɗabbaka su. Da yake ban san na zo a makare, ban san abubuwan da malam ya yi isar da saƙo ruhewa a kansu ba, da na ce zan ɗan ƙara jan hankalinmu game da zakatul fiɗir, a ga cewa an hitar da ita tun daga yau, ana iya fitarwa a bayar da ita ga waɗanda Allah ya ce a ba, har daga nan zuwa ranar sallah kamin a tafi sallar idi. Allah ka ba mu ikon fitarwa mu bayar da ita ga waɗanda Allah ya ce a ba. Allah ka yarda da mu, ka cika mana wannan Ramadana muna abin yi magafara. Allah, musibun da muke fama da su a cikin wannan jiha da wannan ƙasa da sauran duniyar musulmi, Allah ya sa ko da Ramadanan nan zai hita ya zama ya tafi da su baki ɗaya. Allah ya sa su zama muna tarihi. Bi izzatika wa jalalika ya zul jalali wal ikram. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A sanarwa ta farko, insha Allah, kamar yadda aka faɗi, za a yi tare sallar Idi a wannan masallaci ranar sallah da ƙarfe 8:30 na safe insha Allah. Haka ma sanarwa ta biyu, akwai goron sallah da za a yi ranar Lahadi ta bayan sallah ƙarfe 9 na safe a wannan masallaci. Bayan gabatar da jawabai a wurin, kuma akwai 'yan kyaututtuka da za a ba yare da suka yi musabaka Alƙur'ani a cikin wannan wata na Ramadan, duk a wurin wannan goron sallah za a yi ranar Lahadi ta bayan sallah mubasharatan insha Allah. Wannan su ne. Assalamu alaikum warahmatullah.
To insha Allah kuma bayan sallah muna ci gaba da karatu a cikin wannan masallaci. Kusan kullum bayan la'asar akwai malamin da yake karatu, ana karanta tafsir da hadith da fiqhu da littafan tarbiyya. Insha Allah bayan la'asar ake yin karatun a kullum. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon halarta. Alhamdulillah. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا عذاب الآخرة. Allah madaukakin sarki ya karɓi dukkan ibadodin da muka yi a cikin wannan wata. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka, Allah ka ba mu ladar dukkan ibadodin da muka yi a cikin wannan wata. Allah madaukakin sarki, ka sanya wannan ibadodi da muka yi su zama muna tafarkin tsira gobe kiyama, tafarkin shiga aljannarka da tsira daga wutarka. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka sake nuna mana wani Ramadan, ka kuma sake ba mu ikon wato amfanuwa da shi. Birahmatika arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka matsalolin da muke cikin su a wannan jiha da wannan ƙasa, Na tashe-tashen hankula, na kashe-kashen jama'a da sace-sacen jama'a, Ubangiji Allah ka ƙara kawo mana sauƙin shi. A halin yanzu wato mun ga sauƙi ƙwarai bisa ga farkon Ramadan, amma dai muna ƙara roƙon Allah, Allah ka kawo mana ƙarshen abin gabaki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ka kawo mana zama lafiya, ka ba shugabanninmu iko na ɗaukan matakai waɗanda suka dace domin shawo kan wannan al'amari. Allah ka yi musu muwafaka. Allah maɗaukin sarki, ma'aikatan tsaro da suke iyaka ƙoƙarinsu, Allah ka yi musu muwafaka. Su kuma waɗanda Allah ya jarabta da wannan al'amari, Ubangiji Allah ka shiryar da su. Allah maɗaukin sarki ka nuna masu cewa abin da suke ɗauko ɗin nan ba shine daidai ba. Allah ka sake aza su bisa ga tafarki madaidaici. Birahmatika arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wannan damana mai shigowa, Ubangiji Allah ka sa mata albarka. Allah maɗaukin sarki ka sa mata albarka. Allah ka kwaɓe mana dukkan muyagun ƙaddarori baki ɗayansu. Birahmatika arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.